Shi jin tsoron Allah shine matattarar dukkan alkhairai, shine katanga ta albarka da Allah ya saukar ta kan zauna, ba za ta ɗaiɗaice ba ta watse. Ita jin tsoron Allah kenan. Har wa yau, shi jin tsoron Allah wata halayya ce da aka yawaita ambatan masu ita cikin Ƙur'ani da yabansu da faɗin sakamakonsu da makomarsu. Allah ka sa mu cikin masu taƙawa. Ya ƴan uwa, dukkan wani alkhairi na nan duniya ko na gobe ƙiyama, na fili da na ɓoye, wato babu inda zai samu sai ƙarƙashin taƙawa. Abinda ake nufi alkhairin duniya da na lahira da na fili da na ɓoye, to wannan masu taƙawa su ne za su sami wannan alkhairi, dan shi zai kai su ga tudun mun tsira. Ita taƙawa ita ce za ta sadar da su zuwa ga alkhairin Ubangiji na duniya da lahira. Har wa yau, duk wani sharri da muke gani na nan duniya ko na gobe kiyama, na fili da na ɓoye, to lallai ita taƙawa in mutum ya same ta za ta zama katanga tsakanin shi da wannan sharrin na duniya da na lahira. Ita taƙawa takan zama wata katanga da take kare bawa daga duk abin da baya so, duk wani sharri na duniya da lahira. Ashe dukkan alkhairi yana ƙarƙashin taƙawa. Ta sadar da kai zuwa ga alkhairi, ita ce aljanna, ta baka kwanciyar hankali a wannan zaman lafiyar, sannan kuma ta kare ka daga dukkan sharri na duniya da lahira. To ya kamata mu san mecece taƙawa. Ita wannan taƙawa ita ce wacce aka yi na farko da na ƙarshe wasiya da ita, da faɗin Allah Maɗaukaki da ya ce: haƙiƙa mun yi wasiya ma wanda muka ba su littafi gabaninku da ku karan kanku ku ji tsoron Allah. Kenan wanda aka aiko kafin gabanin manzo duk an masu wasiya da su ji tsoron Allah. Sannan kuma sai mu ma al'umman manzo, mu ma Allah ya ce mu ji tsoron Allah. Wannan taƙawa ita ce da'awar annabawa dukkansu, ita ce bajansu, ita ce shi'arinsu. Masu tsoron Allah da waliyan Allah na ƙwarai dukkansu wannan abin da suke taƙama da shi kenan, ita ce taƙawa. Dukkan wani annabi da Allah ya aiko sai da ya ce ma mutanensa: ala tattaqun, wai ba za ku ji tsoron Allah ba? Dukkansu da lokaci ba matsayi ne irin na huɗu ba a jero maka manzannin nan, kowa in ya wa'azi ya gama sai ya ce: ala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Ku bar abin da kuke na saƙo, ku zo ku bi Allah, ku bi manzo. Wannan ita ce da'awar annabawa dukkansu. Haka nan waliyai, dukkan girman waliyi tun daga kansa Abubakar, wannan khulafa'un, ahlu badarin, ahlu bai'ati ridwan, dukkan sahabbai su ne waliyan farko. To dukkan muminai wanda suka taka matakin walittaka, wannan taƙawar ita ce bajan da ya kai su wannan matakin. Shi yasa har yau har gobe ƙofa buɗe take, ka zama muttaki, ka zama mai tsoron Allah, ka zama waliyi, domin su ne waɗanda suke Allah ya ce: ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai ka ce su ne allazina amanu wa kanu yattaqun. Allah ka saka mu cikin su. ‘Yan uwa, ya wajaba a gare mu wannan kalma ta taƙawa mu tsaya mu tattauna a kanta, mu lura da abin da ta ƙunsa, mu tadabburi kan ma'anarta, ko zai sa mu ma mu dace mu shiga cikin masu taƙawa. Ita taƙawan nan ita ce asali wanda take sanya bawa ya zama tsakaninsa da duk abin da yake jin tsoro ya sami katanga. Wannan katangar ita ce taƙawa, ita ce wiƙaya. To muna fata Allah ka azurta mu da taƙawa. Ya ƴan uwa, ita taƙawa ɗin nan, kamar da Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, yake bayani mecece taƙawa, yace ai taƙawa ita ce tsoron mai girma, shine Allah. Ya zama kana jin tsoron Allah a duk inda kake, kana kiyaye dokokinsa, kana nisantar hane-hanensa. Yace ita ce aiki da abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani. Ya zama Ƙur'ani shine constitution ɗinka, shine dastur ɗinka. Mai Allah ya ce a yi, kana yi.
Me ya hana ka hannu? Tsarin rayuwarka gaba ɗaya shine ya ce wal amalu bit tanzili. Yau da muna aiki da Ƙur'ani, da mun zauna lafiya, da mun huta, da mun sami tsaro, mun sami kwanciyar hankali. Yace wal qana'atu bil qalili. Ita taqwa ita ce ƙana'a da abin da Allah ya baka ɗan kaɗan, sai ya zama yawa, dan Allah zai sa mai albarka. Baka hangen na sama, na ƙasa wanda bai kai ka ba kake hange, sai ka sami ƙana'a, wadatar zuci. Yau duk masu taɓargazan nan rashin ƙana'a ne. Ka tafi abin da Allah ya baka baka gani, ka tafi kana hangen na wani, ko ka ƙwace, ko ka sata, ko ka damfara, ko ka waso. So duk wannan rashin ƙana'a ce. Yace wal istidadu liyawmir rahil. Ita taqwa ita ce shiri da tanaji dan ranar gobe kiyama, inda da ni da kai duk za mu tunkara a kwana a tashi, wannan duniyar za mu batta. Kaji yadda Ali ibn Abi Talib ya tattara wa'azi a dunkule a cikin jimla guda huɗu, ya ce wannan shine takawa, kuma wallahi da zan same su ka same su, wannan shikenan an gama. Jin tsoron Allah ya zama duk inda kake kana jin tsoron Allah, ka ɗauki littafin Allah shine tsarin rayuwarka, sannan ka wadatu da abin da Allah ya baka, sannan kuma bayan nan ƙarshe kana ta shiri da tanadi don gobe kiyama. Allah ya ƙara ma Ali ibn Abi Talib yarda. Magabata, in kana so ka sami wa'azi, ko ma ka ji me suka faɗi. Shi waye ake kira mai taƙawa cikin bayin Allah? Mai taƙawa shine attaqiyu kenan, shine wanda yake sanya tsakaninsa da tsakanin abin da baya so da abin da yake tsoro, yake sanya wuƙaya, wata katanga, wani kandagarki, wani gini tsakaninsa da wannan. Wannan shi ake ce mataƙi a lugance kenan. Sannan shine wanda ainihin yake sanya wani hajiz, wani shamaki tsakaninsa da duk abin da baya so, dan shamakin ya hana kada wannan abu ya taɓa shi. Amma a mahanga ta shari'a, in an ce taƙi, sai malamai suka ce shine wanda yake bin dokokin Allah sau da ƙafa, yamtathilu awamirillah, dokokin Allah suna gabansa, me aka ce ayi yana yi, sannan kuma yana nisantar hane-hanen Ubangiji. Yau ga sunan wanda muke gani, zubar da jini, kawo fitintinu iri-iri, da hana mutane zaman lafiya, da taɓa dukiya, da taɓa rai, da taɓa jini, duk wannan abin da ke sababa su rashin taƙawa ne. Inda taƙawa, ka san duka hani ya zo nassi ƙarara, in ka taɓa jinin wani gobe kiyama na musulmi, jinin nan nashi ya fi duniyar nan da abin da ke cikinta. Duniyar ta gushe shi ya fi sauƙi wurin Ubangiji sama da kashe mumini. Ashe kaga ba wani abu da zai zo na harkar siyasa ne, na harkar neman kuɗi ne, neman mulki ne, neman menene, a je sababinsa ya sababa zubar da jini, balle kisan kai. Dole ne mu gane me ake kira takawa: bin dokokin Allah, duk abin da Allah ya ce a yi a ganka a wurin, abin da ya hana a hannu. Ya ƴan uwa, ita takawa tana kai ma mai ita matuƙa, ta kai ƙololuwa, a ce wannan takawarsa ta cika. Abu Darda, babban sahabi na manzo, shi ya ba mu wannan labarin, ya ce lokacin da bawan ubai, wato bawa na Ubangiji, ya kai lokacin da yake ganin daidai da misƙala zarratin na laifi ba zai yi shi ba, ƙwayar zarra wacce ba ka iya ganin ta da ido, to daidai da ita sanda yake ganin shi ba zai iya aikata ba, bai iya cewa ai ƙarami ne wannan laifin, ba komai, ai ba babba ba ne, a'a, komai ƙanƙantar laifi baya aikata sa. Wannan Abu Zar, wato ainihin Abu Darda, ya ce wannan takawarsa ta kai ƙololuwa. Shine wanda wasu ma suke barin abubuwa na halal saboda tsoron kada daga halal ɗin ya kai ga haram. Imana ana samun wannan cikin magabata, ce wani bawan Allah in ya ba da bashi, ya ba da rance, misali ya ba da 100,000, in za a dawo mai da kuɗin sai ya ce a dawo mai da 99,000, saboda kada ko wannan ma ɗarin ya sabbaba a sami wani abu na ƙari, to gara a rage don tsoron kada a je a bashi oba daga abin da ya bayar bashi. Ku dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kawo mai zakka ta dabino lokacin da ake gyaran dabino a Madina.
Himili himili ake kawowa, sai ya zama Alhassan da Hussein suna wasa da wannan dabinan. Ɗaya daga cikinsu ya ɗauka ya sa a baki. Manzo sallallahu alaihi wasallam aka ce ya ce kako shi, fito da shi, ƙaƙaro shi. Sai da ya fito da shi a mayar, ya ce baka san mu ahlul baiti ba ma cin sadaka ba? To ka duba ƴan uwa, dabino ne fa ƙwaya ɗaya, ɗayansu ya ɗauka ya sa baki, kuma ta yiwu wanda aka kawo ma ɗin ba na sadaka ba ne, na kyauta ne. Annabi yana cin kyauta da ahlul baiti, sadaka ce bai ci, amma wannan annabi ya guda ya sa wannan cikin jikokinsa ya sa ya amayo da dabinan. To mu fa yau ƴan uwa ya muka wayi gari, mutum haramun tana gudu yana bin ta fintin kau, da ƙafa tana gudu yana bin ta, so yake kama, so yake ci, so yake auka mata. Wani laifi babba ya sani sai ka gane ma yake auka. Wannan ya kamata mu waiwaya mu ga mecece taƙawa. In ta kai matakin da ta kai, to takan sa bawa ya zama yana tsoron ko yaya laifi yake, saboda ya san faɗin Allah maɗaukaki: faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya aikata daidai ƙwayar zarra na alkhairi zai ga kayansa, haka nan na sharrin shi ma zai gan shi gobe kiyama. Ya jama'a, dan Allah mu dawo mu gyara taƙawanmu, mu gyara jin tsoron Allah dan mu sami saiti a rayuwarmu. Ya ƴan uwa musulmi, a cikin Ƙur'ani, cikin littafin mu mai girma, an faɗa mana siffofi daban-daban na su ahlu taqwa, masu tsoron Allah. Saboda shi Ƙur'ani siffa yake faɗi, ba suna ake kamawa ba, in ba wanda annabi ya kama sunansu ba na sahabbai, a ce wane mai ɗan aljanna ne, wane. Mu a yau siffa ce ake faɗi. Siffar ya kamata mu tsaya mu gane, shin wannan siffar da aka faɗi ta masu tsoron Allah, masu taƙawa, ka siffanta da ita? Siffar ko baka siffanta ba, to yanzu sai ka zo ka siffanta. Wannan Ƙur'ani ya gaya mana yadda aka ɗaukaka darajar masu taƙawa, sannan aka zurfafa, aka faɗaɗa wajen bayanin masu taƙawa da siffofin cikin Ƙur'ani. Cikin Ƙur'ani, sura ta 2, Allah maɗaukaki bayan cewa alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, wannan littafin babu shakka da kokonto a cikinsa, sai aka ce hudan lil muttaqina, shiriya ne ga masu taƙawa. Shine muhallin shahid, shiriya ne ga masu taƙawa. To a gaba sai aka faɗi sifofinsu. Su waye masu taƙawa? Sai kamata ka zire ido, ka sa kunne, ka ji kana cikin wannan sifofin. Sai Allah ya ce su ne wanda suka yi imani da gaibi. Gaibi, ‘yan uwa, yau wanda ake so a rushe aƙidar musulmi akan gaibi. Yaro a cusa mai aƙida mummuna ta ilhadi, cewa Allah baka ganin shi, ya zaka imani da shi? Mala'iku baka ganin su, ya zaka yarda da su? Magana kiyama, magana za a tashi, duk wannan mu a wurin mu duk gaibi ne, kuma duk mun yarda 100% waƙa za ta faru. Mun yarda da Allah da samuwarsa. Wannan siffa ta farko ta masu takawa kenan, imani da gaibi. Ka gyara imaninka da gaibi, ɗan uwa, kar ka yadda a sami targazo, wato targazo, tasgaro ake cewa, daidai da wato ɗigo 1 cikin 100 dangane da imaninka da gaibi. Su ne wanda suke tsaye da sallah a lokacinta, da yadda take, da wajibabbunta da sunnoninta da mustahabbanta a cikin jama'a lokacinta. Su ne wanda suke abin da Allah ya azurta su da shi suke ciyarwa. Infaki, kalma infaki tana da faɗi: ciyarwa ta baki, ciyarwa ta zuciya, wato abin da ya shafi gyara imani, ciyarwa na taimako, duk layin taimako yana cikin infaki. To suna yin haka da dukiyar su muttaquna. Sannan suna imani da abin da muka saukar zuwa gare ka, shine Alqur'ani. Qur'ani sun yadda magana Allah ce, saukakke ne, kuma an saukar da shi a karanta, a fahimta, ya aiki da shi, ba a rataye a ɗaki ba. Sannan daga cikin sifofinsu game da wato ainihin game da tashin kiyama da za ta zo, ita ma masu sakankancewa ne, masu yaƙini ne da abin da aka saukar na littattafai gabani, duk sun imani da su. Kaga babu shakka kenan za a yi tashin kiyama. Wanda ke kokwanto shine zaka ga yana taɓargaza, yana kisan kai, yana zubar da jini, dan tsammanin shi ba za a tashi a yi hisabi ba. Ya ƴan uwa, Su muttaquna, bayan sifofin nan da muka ji a taƙaice nasu, ka koma Qur'ani ka karanta ka ji sifofin suna nan da yawa. Ita wannan takawa ita take tserar da masu ita daga wutan nan mai ci balbal gobe kiyama, wacce Allah ya ce ba wani a cikin ku face sai ya bi ta kanta. Lallai wannan abu ne rubutacce Ubangiji, wato wurin Ubangiji babu makawa, ya hukunta kowa sai ya bi ta kan wutar jahannama, siraɗi kenan. Allah ya ce sannan sai mu tserar da masu takawa. Summa nunajjil ladina taqaw, shine muhalli shahi. Masu takawa sai mu tserar da su. Wa nadharu zalimina fiha jithiya, wa zalumai kafirai sai mu bar su a cikin ta. Allah ka tsare mu. Ashe kaga sai a bar su gurfane a cikin wutar jahannama, ba za su iya ƙetare siraɗi ba. Ashe kaga daga cikin amfanin takawa shine samun ƙetare siraɗi gobe kiyama. Allah ka sa muna cikin wanda za su wuce kamar walƙa walƙiya. Haka nan ita wannan takawa, wato Allah maɗaukaki cewa za mu tseratar da waɗanda wato aljanna ta tabbata a kansu za su shige ta, da sun je sai su wuce fil kamar walƙawar walƙiya, ko kamar walƙawar ido, ko kamar gudun doki, haka dai gwargwadon aiki. Allah ka sa mu muna cikin na farko. Ya ƴan uwa, Allah ya ce amma waɗanda suke su kuwa ba haka ba, sai a nisantar da su daga ainihin aljanna, ita ce husna, ba za su shige ta ba. Ita wato ainihin wutar jahannama, wutan nan mai rugugi, su ‘yan aljanna motsinta ma ba za su ji ba, domin an nisantar da su daga ita, an kai su zuwa wurin da abin da rai take so, kuma za a dawwamar da su a ciki. Daga cikin fa'idar taƙawa, ‘yan uwa, shine tabbatar da bayin Allah masu taƙawa gidan aljanna, gidan ni'ima, gidan jin daɗi. Shine Allah ya ce tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, man kana taqiya. Waccan aljanna tilka aka nuna ta kamar ga ta can nesa, kamar ga ta can sama, dan kai kwaɗayi ɗan uwa. Allah ya ce za mu gadar da bayinmu, za mu gadan ma bayinmu ita, wanda suke man kana taqiya, wanda suke masu takawa, masu tsoron Allah. Allah ka sa muna cikin masu takawa. Yayan uwana, mu sani lallai ɗaya bayani ya rage mu ƙarasa, shine cewa banda jin tsoron Allah, kiyaye dokokin Allah, to akwai kuma kiyaye haƙoƙin bayan Allah a gefe guda. Kafin mutum ya cika cikakken mai taƙawa, sai ya kiyaye dokokin Allah, sannan ya zo ya kiyaye haƙoƙin bayan Allah. Wannan magana Ibn Rajab ne, Allah ya masa rahama, ya ce wanda zai tattara wannan matsayi, ya ji ya kiyaye haƙoƙin Allah, ya kiyaye haƙoƙin bayan Allah, to wannan shine wanda ya sami matsayi babba, shi ya cika wajen taƙawa, kuma shine matsayin annabawa, matsayin masu taƙawa. Allah ka samu cikin su. Wataƙila ba ku gane maganar ba. Abin da ake nufi, in ka kiyaye dokokin Allah, ka ji tsoronsa, ka bi umarninsa, ka nisanci hane-hane, to gefe kuma dole ka kiyaye haƙoƙin bayan Allah. Domin duk sallarka da zuwa masallacinka da azuminka da umrarka, muddin kana taɓa haƙoƙin bayan Allah, to za a kwashe ladanka a ba su ne gobe kiyama. In baka gama biyan su ba, a ɗauko zunubin su a lafta ma. Ashe kaga cikakken jin tsoron Allah, mu kiyaye kanmu daga ainihin Ubangiji, kai mu taɓa, wato kan mu jangwalo fushinsa. Sannan mu kiyaye ahalinmu, kar mu taɓa haƙƙinsu, iyali, mata, ‘'ya'ya. Sannan mu kiyaye haƙoƙin mutane gaba ɗaya. Duk wani mu'amala da ta haɗa ku, ko da arne ne, kakka cuce shi, kakka taɓa masa haƙƙi. To wanda ya sami wannan, to lallai ya sami cikakken matsayi na mai taƙawa, domin ya yi aiki na wanda zai kai shi aljanna, kuma ya je gobe kiyama ba za a kwashe aikin a ba wani ba, dan bai taɓa haƙƙin kowa ba, bai ci mutuncin kowa ba. Ƙur'ani ya zo da bayani na masu taƙawa, ya allaka bayanai da yawa na alkhairai da za a samu duniya da lahira da sababin taƙawa. Shi yasa ɗaya daga cikin aya Allah yake faɗa mana game da ma'iyyar shi, Allah yana tare, yana tare da wa? Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah yana tare da masu taƙawa, kuma su ne masu kyautata, mataki na ƙololuwa kenan.
Allah ka sa muna cikin masu takawa, Allah ka sa muna cikin muhsinun. Ya ƴan uwa, ladan duniya da alkhairan duniyan nan da albarkata duk suna ƙarƙashin takawa. In ne za mu yi takawa, to za mu sami wannan garaɓasa ta zaman lafiya a wannan duniyar tamu. Da faɗin Allah Maɗaukaki cewa da a ce mutanen alƙarya za su yi imani su ji tsoron Allah, sai mu buɗo musu albarkoki daga sama da ƙasa, ma'ana sama ta saukar da ruwa, ƙasa ta fitar da abinci, a sami abinci, a sami zaman lafiya. Wata yar Allah cewa wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sama masa mafita, ya azurta shi ta inda baya tsammani. Ku ji dan Allah, matakin mai tattalin arziki da samun arziki ya burin ƙasa shine jin tsoron Allah. Allah ya sa ma mafita ta inda baka tsammani, ya azurta ka ta inda baka zato. Haka nan Allah ya ce wanda ya ji tsoron Allah zai sanya masa sauƙi cikin al'amarinsa. Duk abin da ka sa gaba sai ya zama cikin sauƙi saboda taƙawa da ka sa a gaba. Wata yar Allah cewa yayi lallai wato ainihin wanda ya ji tsoron Allah ya kyautata, to babu tsoro a gare shi a nan duniya, haka nan gobe kiyama babu baƙin ciki. Shi yasa ƴan uwa, taƙawan nan ita ce ci gabanmu, shine zaman lafiyarmu, shine kwanciyar hankalinmu. Haka nan dangane da ladan lahira da ni'ima ta aljanna, mu karanta faɗin Allah da yake cewa sai dai wanda suke taƙawa suka ji tsoron ubangijinsu suna da gidaje da ɗakuna wanda suke wani kan wani, benaye kenan ginannu, sannan da ruwa yana gudana ƙarƙashi, nau'o'in ruwa daban-daban, na giya, na ruwa, na waye, Allah kaɗai ya san iyakacinsu. Sai Allah ya ce wa'adallahi, alƙawarin Allah ne. Ya jama'a, Allah ne ya ce alƙawari ne nashi. Alƙawarin Allah ko baya tashi, baya canza shi. La yukhlifu Allahu al-mi'ada, Allah baya saba alƙawari, ba irin mu ne ba nan duniya ayi alƙawari ko dai ya kasa samuwa, ko a kasa cikawa, ko kuma san ko ina. Allah ya alƙawari. Allah ka samu cikin masu taƙawa. Aya ta ƙarshe, ƴan uwa, Allah ya su masu taƙawa suna cikin wasu inuwoyi da ƙoramai da kayan marmari wanda ran suke so. Za a ce ku ci ku sha hani'an. Bahaushe ya san ma'ana hani'an. Bima kuntum ta'malun, da abin da kasance kuna aikatawa a nan duniya. Saboda haka ƴan uwa, ne mana nasiha da karan kaina tun farko, mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Duk abin da muke ciki na damuwa, sababinsa shine kauce mu hanyoyin Allah, kauce mu wannan takawar. Muna komawa za mu zauna lafiya da mu da 'ya'yanmu da matanmu da al'ummarmu da garinmu da ainihin shugabanninmu da talakawanmu, duk za mu zauna lafiya. Allah ka ba mu taƙawa, Allah ka sa mu cikin masu jin tsoron Allah. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum bimannihi wa karmihi ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-tuqa wal afafa wal ghina ya ilahana ilaha al-haq ya dhal jalali wal ikram. اللهم زينا بزينة الإيمان وحببه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا جميعا من الراشدين. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا، أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية يا رب العالمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.